صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أشراف الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da wannan majalis na aza yau, insha Allah za mu dora kan abin da muka yi a jiya. Duk da dai komi ya zama a gurguje ne saboda ƙurewan lokaci da kuma da shi lokacin da muke jawabi ko muke zaman bai wuce awa 1 da mintoci, saɓanin da mukan yi awa kamar 2 aƙalla ko fiye da haka. To ala halin dai da babu dai gara ba daɗi, hakan ne za a karɓa. An zo daren 10 ga Al-Muharram. Umar bin Sa'ad a wannan dare, yammacin Alhamis kenan, 9 ga Al-Muharram, ya kira jama'ansa, ya khailan lahir kabi. Khailan ma'ana wani nisba ce na sharaf, nisba ta ɗaukaka, wato kama a ce mahaya dawakai domin Allah. Misali, ya ku masu hawan dawakai domin Allah, shine ya khailan lahi. Sai aka ce khailan lahi ana nufin mahaya dawakai. Ku hau dawakanku. Ya khailan lahi irkabi wabshiri, kuma albishir. Kuma mutane suka hau, sannan suka runtuma baki ɗaya. Mutanen bayan sun hau dawakansu suka yi wajen Imam Hussein alayhi salam bayan sallar la'asar. Imam Hussein yana zaune bakin tantinsa bayan an gama sallah, muhtabiyan bisai, ya jingina ga wato kan mutum ya zauna, kan mukan ce mutum ya aza hannu bisa gwiwa ko yau, to shi sai ya aza takobi tsakiyar kafafunsa, sai ya ɗora kansa a kai. Idh khafaqa bi ra'si, sai gengedi ya kama shi, dan kansa ya kada a matsayin gengedi. Sai ta yar uwarsa Zainab salamullahi alaiha sai ta ji iface iface sun yawa, sai ta zo kusa da shi ta ce, ya dan uwana, baka jin ga sautuka nan suna matsowa kusa? Imam Hussein alaihi salam sai ya daga kansa ya ce, ni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fil manam. Wannan gengedin da na yi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin barci, ya ce marka innaka taruhu ilaina, wannan yammacin za ka yi zuwa gare mu, za ka maraita zuwa gare mu. Falaqamar ukhtuhu wajaha, sai ta mari fuskarta ta ce wa wailata. Fa qala laysa laki alwayl ya ukhayya, uskuni, ya ki yar uwata, kar ba ki da kai ba kai ci tare da ki, yi haƙuri, yi haƙuri, rahimakir Rahman, Allah ya maki rahama. Abbas bin Ali ya ce, ya dan uwana, ga mutanen nan sun zo maka fa. Sai ya yunkura ya miƙe tsaye ya ce, ya Abbas, irkab bi nafsi anta ya akhi, an san rayuwa ta gare ka ya Abbas, ya dan uwana, hau doki tarbasu. Ya je tarbe su a cikin kaman kimanin mutum 20 akan dawakai, a cikin su akwai Zuhair bin Qain da Habib bin Muzahir. Ya ce, me kuke so, me ya faru? Suka ce al'amari umarni ne ya zo daga sarki cewa mu yi maku tayi ku sauka a hukuncinsa, ma'ana ku bi hukuncinsa, ko kuma mu fafata da ku, nazilu, wato mu yi fito na fito da ku. Sai ci to kar ku gaggauta, ku bari in koma in gaya ma, tun da ni dan sako ne. Fa waqafu, sai suka tsaya, suka ce to shikenan, je ka sanar da shi, sannan ka dawo ka gaya mana me ya ce. Ko kafa ashabu yukhadibuna alqauma, yazo ya ba da labari, sauran waɗanda ya tafi tare da su suka tsaya suna magana da wa'ancan wato ainihin mutanen. Habib ibn Mazahir, Ibn Qayyim ya ma mutane magana. Qala Habib ibn Muzahir li Zuhair, yawa ya ce ma Zuhair dan Qayyim, kai musu magana, ko kuma in kana so ni in musu magana. Sai ce akai kai musu, akai ka fara magana su. Sai Habib ibn Mazahir ya ce, tir da waɗannan mutane, tir da ku, tir da ku, ya za ku Gayyato 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zuriyansa da itiransa da dukkan mutanen gidansa masu bautar Allah a doron ƙasa, wanda suka fi kowa bautar Allah, masu ƙoƙari da sibahi, masu ambatan Allah da yawa. Sai Uzra ɗan Qais ya ce, kana tsarkake kanka, kana tsarkake waɗanda kuke tare da su, kana so ka nuna mana waɗannan mutanen ƙwarai ne. Sai Zuhairu ya ce, ya Uzra, inna Allah qad zakka wahada, Allah ya tsarkake su kuma ya shiryar da su. Ka ji tsoron Allah, ina maka nasiha, ina gama ka da Allah, kar ka zama wanda zai taimaki bata akan kashe waɗannan tsarkakan rayuka. Ya Zuhair, sai ce masa, ya Zuhair, ma kunta inda na mishi ta ahla, ai mu san ka kana goyon bayan gidan wannan gidan ba, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san ka da wannan ba. Inma kunta Usmaniya, kai ba Usmani ne. Kun san mun yi bayani cewa abun ya kai har araba addinin gida biyu, Usmanawa da Alawiyawa. Saboda haka wanda suke tare da Imam Ali su ne Alawiyawa, wanda suke tare da Usman bin Affan da abin da aka ya faru da shi suna tausaya masa, suna goyon bayansa, su ne Usmanawa. Kuma su ne wannan abun su Muawiya suka ɗauka suka riƙe ga hannu kan kan kan, suka taho da addinin har inda muke yau. Kuma duk abin da aka yi ƙarƙashin wannan aka yi. Saboda haka maimakon a ce Usmanawa, kowa ma a ce masa Usmani, Usmani Shi'i ko Alawi Usmani, sai aka ce Ahlus Sunnah wal Jama'a. Sai aka canza sunan Usmananci, sai aka maida shi Ahlus Sunna wal Jama'a. Su kuma makiya sannan a hankali suka ga bango ya tsage, suka shigo ta ciki. Shikenan aka wayi gari kuma aka ƙirƙiro sabon, ai wannan dattawan ku hayo da suna, ku hayo da sunan duk ku taho ku masu wuri. Ai masu wuri. A kai za ka wannan, kai za ka ɗan yi gaba kaɗan, su zo nan su zauna. Ana ba ku zo nan, su zo nan su zauna. Shigo da takalminka, ko zauna. Ku shigo da Alhaji ɗan wasa.
على محمد محمد.
Ku ba su bango. Ku ba su bango su jingina, su kai ku jingina, su jingina ga bango. To sai makiya suka shigo, su ma suka kirkiri nasu addini ne, suka kirkiri addinin Baha'i. Rasha ta kirkiri addinin Baha'i, sannan Ingila ta kirkiri addinin Qadiyaniya, ta kuma kirkiri Wahabiyanci. Shikenan sai kishi ya gane ma musulmi, suka rasa gane daidai. Musulmi suka kasa gane daidai. Daga tun daga wancan rikicin da wancan lokacin da abin da ya faru, shi Mu'awiyah bin Abi Sufyan shine jagoran ragaman rigima a madadin Usmanawa ko Usman bin Affan. Haka abun ya taho har ya zo Ibn Abbas suka yi kishi, suka yi yunkura, suka kawar da su, su kuma suka yi nasu barnan da suka yi wanda bai gaza na abin da wancan suka yi ba. Haka dai rigingimu nan da can, tunda magana ce ta mulki, suna ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi mulki ya ƙwace, su sun yanzu sun kwaci mulki. Shikenan binnan mai sunan su Magol da Tatar suka shigo suka yi musulmi barna, saboda musulmi sun rarraba, sun kasa, sun ƙibin wanda manzo Allah ya ce abi. Bayan Magol da Tatar sun yi barnar da suka yi sun tafi, sannan aka samu Mamalik suka zo suka yi mulki nan da can, Baghdad da Misir da sauran wurare. Daga baya kuma Aka samu Turawa sun zo bana, Usmanawa, wasu Usmanawa, amma wannan na ba laifi da su, suka zo suka kafa daula ta Usmaniya, Ottoman Empire a Turkiya ke. Suka kafa da sunan Usman, amma ba wancan Usman na farko ba, Usman cikin kakanninsu, daular Usmaniya. Suka kafa daula ta musulunci, su ma suka yi mulki tsawon shekaru kusan ana magana 600 zuwa 800 ke magana, shekarun da suka suna mulki. Turawa suka zo su kuma suka ƙwace mulkin daga hannun daular Turkiya, suka kafa nasu khalifancin su. Tunda an ce khalifancin Annabi sallallahu alaihi wasallama mulki ne, ba addini ba ne, mulki. Addini kawai rumfa ne, ana ƙarƙashin sa. Tunda mulki ne, to Banu Umayya sun ƙwace mulki, sun rama abin da Annabi ya musu. Banu Abbas sun yi kuro sun ƙwace mulki saboda kishin abin da aka yi ma gidansu, tunda sun rama ma Ahlul Bait abin da aka yi musu. Ko da yake su ma sun maimaita abin da Banu Umayya suka yi na barna akan Ahlul Bait alaihi salam. Daga baya Mamalik suka zo suka karɓe. Mamalik daga baya Usmana suka zo suka karɓe. Daga baya kaga wane ne yanzu khalifan manzo Allah kenan? Turawa. In dai shi ne ma'anan khalifancin manzo Allah, wancan ya kwaci kujerar manzo Allah, wanda ya kwaci kujerar, wanda ya kwaci kujerar, wanda hatta zo ga wasu sun kwata, kaga su ne khalifofin manzo Allah in an ɗauka mulki ne. Amma abin da Imam Muslim yake fafutuka shi ne ya dawo da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tafiya da fara da fara, kamar da Amir Mu'minin alaihi salam yake faɗa, addini wal mulku tawamani la yasiu ahaduhuma bidun akhar. الدين أس والملك حارس، وما لم يكن له أس فمعدوم، وما لم يكن له حارس فضائع. Wannan shine abin da manzo Allah ya assasa, kuma shi abin da ya tafiya da aka zo aka raba mulki daban masu ai shi kenan na daina ji mulki daban. To, shi ke karatu ya tsaya. To karatu ya dawo. Da ya to shi ne sai zama na akan wannan asasi duniya take tafiya har yanzu. Wannan ma ya ja ni in ɗan yi wata 'yan magana nan daidai nan wurin kamun in yi shi, don mu nuna cewa gaskiya sunanta gaskiya, ko an daɗe ko mu tsawon shekaru. Muka ce Turawa sun samu dama sun ƙirƙiri wahabiyanci daga Ingila, sun ƙirƙiri Ƙadiyaniya a Pakistan da Indiya ta wancan lokaci, sun Rasha sun ƙirƙiri Baha'i. Duk sakamakon wannan tsagewa da musulmi suka samu da ƙin bin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai zama na waɗanda duk sun shigo kuma suna ta ɓarna. Kowane yanzu yana jaye da miliyoyin mutane, miliyoyin mutane a wahabiyanci, miliyoyin mutane. Wasu mutu suna nan, wasu na jiran su mutu ce. Abin nan Baha'i da yawan su akwai wasu na nan da yawa. Juyin musulunci na Iran shi ya daƙile su, aka daina jin muryarsu, amma sun yi ƙarfi musamman cikin jami'an tsaro. Ƙadiyaniya kuma har yanzu suna nan da sunan masallatan su, ana ce ko Ahmadiyya ne ake ce masu ko mene irin wayannan. Shi ko wahabiyanci dama miliyoyin mutane ne. Sakamakon rashin bin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haifar da wannan. Shi kuma Imam Hussein alaihi salam ya ga abin da ya gani, ya ga cewa can aka nufa, Za a watsar da addinin na a shiga bin ra'ayi, ko a addini da ko a birkita addini. Ya ce na fito domin gyara cikin al'ummar kakana, ba fito ba don girman kai ko neman ɓarna, a dan in gyara al'ummar kakana, in yi ɗabi'a da sira irin ta babana da ta kakana sallallahu alaihi wa alihi. Shine waɗansu suka tare shi, suka yi masa abin da suka yi masa. To shi kenan dai tafiya ta yi tafiya. Amma dai ɗan misali ne daidai nan zan ba. Muka ce wahabiyanci ba addini ba, don mu nan shaida ne. Ƙadiyaniya wa Allah ba ta da tasiri mai yawa. Baha'i ma wani baki da bai taɓa jin labarin an yi addinin Baha'i wani bai kama, amma shi wahabiyanci yanzu muna rayuwa tare da shi a cikin al'umma, kuma na ɗiban mutane da yawa, manya da ƙanana da malamai da wani, yana ɗiba daban-daban. Muka ce ba addini ba ne, ra'ayi ne da aka lallaba ma riga addini. Alhamdulillah, sai gashi Allah ya gaskata mu, Allah ya gaskata mu. Sai gashi jagora cikin jagororin wahabiyanci na duniya, Sheikh Sudaisi, wannan mashahurin malamin makarancin Alƙur'ani na Saudiya wanda ya shuhura, wanda shi ne minista mai kula da harkokin addini, aikin hajji da sauran irin waɗannan abubuwan da suka shafi al'amuran addini, shi yake kula da wannan ɓangare. Sai gashi ya fito ƙarara ya yi magana akan cewa Ahlul Bait suna gaba da sahabbai. Wanda ya ce sahabbai na gaba da Ahlul Bait, to ko dai imaninsa da gyara ko kuma shi munafiki ne. Haka ya faɗa. Ina jin kamar wasu sun ji ko? Kun ɗan ji wannan? Eh, abin da ya faɗa kenan. Wato ya nuna maka cewa tun da su ne tushen wahabiyanci, ya nuna maka cewa wahabiyanci ra'ayi ne. Da a wurin su sahabbai na gaba, don su a cikin suke fifitawa. Su suke fifitawa wurin suke karɓa addini da komai, Ahlul Bait an jingine su. Amma yanzu ya ce Ahlul Bait su ne gaba da sahabbai, wanda ya inkarin haka munafiki ne. Ya ce munafikai su har yanzu ba su yarda ba, suna ganin cewa sahabbai ne gaba da Ahlul Bait. Ya ce ai ya faɗi sunan khalifa na farko, ya ce ai ya je wurin Sayyida Fatima salamullahi alaiha, yana neman gafararta, yana neman yafiyarta bisa ga rabon gado na gadonta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna sun san komai ashe, sun san me ya faru. Ya ce to in an ce sahabbai sun fi Ahlul Bait, ya zai je neman gafara a wajen ta? Saboda haka sai kuma aka yi fira da shi daga baya, daga bayan fage, bayan gama huɗu ba ce wannan ya tafi, ina da ta juma'a ce, bayan ya gama huɗu shi ne suka yi interview da shi. Ka faɗi magana ta ja ce ku ce ni na faɗa, ni ne na faɗa, na ce saboda ayan wannan illal mawaddat fil qurba wanda Allah ta'ala ya saukar, la asabun alaihi ajran illa mawaddat fil qurba, saboda wannan aya, saboda haka Ahlul Bait ne ke gaba. Me muke faɗa ana zagin mu, ana cewa muna zagin sahabbai? Me muka ce mu? Duk shekara da shekarun nan me muke faɗa? Muka ce adalci shine daga annabi sai Ahlul Bait sai sahabbai. Ko ba ga muka ce ba? To amma ka gani wani irin zagi ke bai mana ba. Insha Allah duk yana cikin mizani. Ya gashi an zo wurin. Idan wannan addini ne, me yasa zai canza? In addini ne wannan, ba ra'ayi ba ne, me yasa zai canza? Me yasa ya canza? Saboda yana ra'ayi. Da ra'ayi kenan, yanzu kuma an sauka an hawa wani ra'ayi. An lura da wannan magana? Ra'ayi ne kawai, just ra'ayi ne. Ra'ayi ne, ba kuma shi kaɗai ba ne abin da suka canza. Wani lokaci sun shahara akan cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama bid'a ne, shirka ne, gara abincin Kirsimeti, gara wane, gara yahudu, duk sun sha faɗa mana, ko ba su sha faɗa ba? Daga baya kuma suka zo shi ɗin nan, shi wannan su dai shi ya huɗu ba. La ilaha illallah. Wai ba mu da ƙwararru ne masu kula da wani abu? An so sabbin kaya ko ba su? 1,110,000 aka kashe su aka siya kaya sabbi. Kuma ba su. Me ke faruwa ne?
Me ke faruwa ne? Sai mun koro da karatu, sai wuta, sai kayan sauti su lalace. 1,110,000 aka kashe aka sai sabbin kaya, kuma ba su. Ya kamata ya quality ba na samu quality shi ke sa tsada. Abu mai tsada shi ke quality. To, an maido, karatu ya dawo. Wannan mutumin shi aka sa kuma ya hau mimbarin masallacin Makka, ya shaida ya yi maulidin Annabi ranar 12 ga wata. Ya faɗa cewa maulidin Annabi an haife shi lokaci kaza, Annabi kaza, Annabi kaza. Aka halasta maulidi a cikin garin Makka da Madina, ana ta raba halawoyi, ana ta busa hon ɗin mota da daddare, ana tarban mutane, ana ba su, ana cewa hani Allah na muna godiya Allah. Da haram ne, yanzu halal ne. Wannan ba ra'ayi ba ne? Addini ne, ba ra'ayi ba? Ra'ayi ne. Jiya haram, yau halal. Bai zama ra'ayi ba? Ke san ce da na rantsuwa na ce ko kafara ba ne. Ra'ayi ne, just ra'ayi ne. To ba shi kenan ba. Suka ce dukkan firaqu dalla, firaqu dalla, akwai ash'ariyya, akwai maturidiyya, akwai shi'a da suke ce marawafid, akwai mazahib na malikiya, wane ne, shafi'iyya, dukkan waɗannan suna ce masu mazahibu dalal, mazhabobi ne na bata, ba kan daidai su ba, su riko da kitabu da sunna, kaza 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 da sauransu. Aka waye gari suka kirawo taron haɗin kan musulmi a shekarar bara ne, yau kira taron haɗin kan musulmi. Aka yi gagarumin taron da al'adun Islami ta kira, aka yi gagarumin taro, aka fitar da wasiƙa, suna ce mata wasiƙatu bina'il jusur bainal madahib al-islamiyya, takardar gina kwalbatin dan haɗewar musulmi tsakanin junansu, wannan ita wani to a haɗe. Suka yi dogon bayani akan wannan. Aka malamai hadda na sufaye duk suka yi magana, aka haska su, hadda malami mai bakin rawani, ƙarshen shi a kenan ko? To kakansu ya zo da addini, kuma su suke sa bakin rawani. Saboda ƙarshen shi a kenan, aka ba su dama suka yi jawabi, kowa ya gansu, aka haska su, har da malaman Najeriya da duk an gansu tare. Aka buɗe Ka'aba suka shiga. Da Allah, mushriki na shiga Ka'aba? To wannan ra'ayi ne ko addini? Just ra'ayi ne kawai. Jiya haram, yau halal. To wannan kenan. Wannan ba shine kawai. Tun da aka kafa jamhuriyar musulunci ta suke faman bata al'amura. Majusawa, galiluwa, safawiyawa, gashi nan kalmomi na cin mutunci. Sai aka waye gari China ta so ta shiga tsakanin Iran da Saudiya, aka yi sulhu, aka sasanta, aka yi musayan jakadu. Da shekara ta zo za a je aikin hajji, mutanen Iran suka je hajji, sai aka tarbe su da furanni da waƙoƙi, har da ɗala albadru alaina min saniyatul wada. Ana waƙa masu furanni, an shimfiɗa masu jan darduma. Umarni ya zo daga fadan sarki cewa wanda ya ƙara zagin shi a za a ɗaure shekara 50, kuma za a yanke masa harshe ko kafa da hannu, saboda mufsiduna ne fil ardi. Da Allah, wannan ra'ayi ne ko addini? Ra'ayi ne. Yana canza daidai maslaha. Ajib. Wannan addini ne wannan? To ala ayi halin, wannan dai shi daidai nan wuri ya kamata ya yi wannan ɗan sai gumi kenan ko me zan ce? Ni kuma da ba ni iya ganin ƙyale. To wannan magana cewa Usmaniya, tun daga nan aka raba addini gida biyu. Saboda haka yanzu tsakanin Imam Hussein alaihi salam da jama'ansa da wa'annan da ƙarƙashin jagorancin Ibn Sa'ad, wanda suke wakiltan Ibn Ziyad da yake wakiltan Yazidu, su kuma Usmaniyawa ne. Daga baya aka kashe su, wani ya koma Ahlus Sunnah wal Jama'a. Addinin musulunci guda ya zama guda biyu.
Sai ce ai kai ba Usmane ne. Sai ce to ko ma ni ba Usmanan ne, yanzu kasantuwa ta ina cikin su, ina magana cikin su, bai nuna maka cewa yanzu na koma wajen su ba, na zama nasu? Bai nuna maka haka din ba? Amma wallahi ma katabta ilaihi kitaban qat, baka taɓa rubuta ma Imam Hussein takarda ya zo ba, kuma baka aika mai manzo ba, kuma baka yi mashi alƙawarin zaka taimake shi ba, ko kuma afwan, na kuskure. Amma wallahi ma katabtu ilaihi kitaban qat, ya ce yi haka ne, ban rubuta mai takarda na aika masa ba, ban kuma ce zan taimake shi ba, amma hanya ta haɗa mu, hanya ta haɗa mu, kuma na gan shi, na ji zancensa, sai na tuna da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na san abin da wannan bawa nasa yake fuskanta daga makiyansa, sai na ga gara in taimake shi, in zama cikin rundunansa, in sanya raina ya zama fansa ga rayuwarsa, haƙƙinsa da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Abbas ya dawo ya gaya wa daga wajen Ibn Sa'ad, ya ce abin nan, Imam Hussein ya ce koma ka gaya musu idan zai yiwu su ɗan jinkirta mana zuwa gobe kaɗan, a ɗan dakatar da su, kar su kawo mana hari da maraicen nan, saboda ina so mu kwana sallah, mu kwana addu'a, mu nemi gafaran Allah. Allah ya san ina son sallah, ina son karatun Alƙur'ani, ina son yawan addu'a da istighfari. Wannan su ne abin nan abin da Allah ta'ala ke cewa man kana yuridu al-ajil, abin nan, man kana yuridu al-akhirata ko wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min. Sa'ayaha, aikin lahira. Wannan su ne ayyukan lahira. Daga cikin ayyukan da ake don samun lahira: sallah, azumi, wannan sallah, karatun Alqur'ani da zikiri da addu'a da istighfari. Abbas ya zaburi dokinsa ya je wajensu, ya ce ya jama'a, Imam Hussein yana roƙonku ku juya wannan maraicen, a bari al'amarin nan sai Allah ya kai mu gobe, saboda kun ga ba a tattauna ba wannan magana yanzu ta shigo, ba wannan masaniya ɗin, amma in gari ya waye to za mu duba mu ga menene ya kamata a yi, ko mu yarda ko kuma dawo muku da al'amarinku. Sai shi abin nan mai ruwa yake cewa abin da Imam Hussein yake nufi da wannan, a hana su zuwa inda yake a wannan marece, saboda abin nan ya umurci iyalansa da jama'ansa, kuma ya yi wasiya ga iyalansa. Da Abbas ya zo ya gaya masu Umar bin Sa'ad cewa to ga abin da Imam Hussein yake cewa, sai Ibn Sa'ad ya ce Shimru, me ka gani? Sai ce ni na ruwa na, kai ne sarkin mayaka, kai ne komanda, abin da ka gani shi za a yi. In ka ga ka bar su zuwa safe, ruwanka, in ka ga a faɗa masu yanzu, shirye suke. To sai da zai sai dimokuraɗiyya, sai ya kalli jama'an baki ɗayansu ya ce musu matar jama'a, to ku me kuka gani? Ma'ana kamar za a jefa ƙuri'a, kaga dole wasu ce eh, wasu ce a'a, a ga wasu suka fi rinjaye ko? To shine sai Amr bin al-Hajjaj dan Salama Zubaidi ya ce subhanallah, wallahi law kanu min ad-Dailam thumma sa'aluka hadhihi al-manzila, wallahi da Dailamawa ne suka tambaye ka irin wannan matsayin da wannan alfarma, to da ka ba su. Sai Qais bin Ash'ar ya ce to shikenan, karɓa musu, karɓa musu, a waye gari su afka maka ba shiri. Ko ina akwai miyagu wanda suka fi mugunta, duk miyagu ne, amma wanda suka fi akwai wanda suka fi mugunta. Sai ce wallahi da na san haka za su yi, da ban jinkirta musu bari tunani ba, inda na san wannan shine kiran su, ban bari su kai safe. Muna nan sai ga ɗan sako ya zo akan doki, ya tsaya can nesa, in ji Ali bin Hussein Zainal Abidin alayhi salam, ya ce yana ji, sai ga ɗan sako ya zo, ya ce ajjalnakum ila ghadin, mun bar ku sai gobe, mun ba ku rata sai gobe. Fa in istaslamtum sarahna bikum, in kun miƙa wuya za mu kai ku zuwa ga sarkinmu Ubaid dan Ziyad. Wa in abaitum falasna tarikikum, in kuma kuka kito ba za mu ƙyale ku. Sai Imam Hussein alayhi salam a wannan dare ya tara jama'ansa bayan Ba da ma raja'a Umar bin Sa'ad, kusa da faduwar rana. Qala Ali ibn Husayn, sai na kusanto, gashi ina kwance ban da lafiya, sai na je ina cewa ina yabo ga Allah madaukakin sarki, kyakkyawan yabo a cikin yalwa da kunci. Allah ta'ala, mun gode maka da ka girmama mu da annabta, ka sanar da mu alqur'ani, ka fahimtar da mu addini, sannan ka ba mu maganai da majiyai da zukata da za su fahimta, baka sanya mu cikin mushrikai ba. Wannan muhimmiyar addu'a ce. Daga cikin abin da ke sa husnul khatima har da irin wannan. Daga cikin abin da ke sa husnul khatima shine mutum ya tuna cewa ba farawaye aka bashi ya zama musulmi ba, ba fa cancanta ne ba. Idan misali mutum zai ƙirga kakansa na 15 ko 20, shine ya karɓi musulunci da farko. To akwai wani shi kuma yana nan, shi ba musulmi ba ne, ko shi kirista ne, ko shi bai ne, ko shi wani abu ne, amma shi ma kakansa sun yi zamani da naka kakan shi ma na 15 ko 20, amma shi har yanzu tsatsansa har yanzu su su ne, kai kuma tsatsan ku tun da kuka taho kai kuma su ne. To wace rawa kai ka zama musulmi? Wani gata ka samu? Gatan daga luɗufi ne na Allah, lutfu min Allah. To wannan abin da Imam Hussein ya addu'a nan tana gaya muhimmanci. Mutum ya ga cewa ga waɗansu da ilimi, ga wasu da dukiya, ga wasu manya, ga wasu ma sarakuna ne, ga wasu kuma su shugabanni ne, ga wasu kaza kaza da sauransu, amma su kuma ba shirya da su ba, ba su daman su shirya ba. Wannan yana sa mutum ya samu kyakkyawan cikawa a wurin Allah mutum, ma'ana godiya, godiya ce a dunkule mutum yake yi. Ya ce to ya ku jama'ata, ban san wasu mutane masu alkhairi irin wanda nake tare da su ba, wannan sahabban nawa. Ban san wasu mutanen gida da ke da sadar da zumunci da ɗamfaruwa ba da gidan kaman ku. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Ina ganin gobe ne za a yi ta ta ƙare, saboda haka na yi muku izini kowa ya kama gabansa. Na halasta muku, na yafe muku, yanzu ba ni ba jini na a wuyan kowa ya kama gabansa. Walaysa alaikum minni dhimam. Ga dare nan ya karrabo, ku yi amfani da shi ku kama gaban ku. Tafi ku jamalan, wato kamar raƙumi, kamar yadda ake hawan raƙumi a tsaye, ku hau dare ku gudu, fattakhidhuhu jamala. Amma kamun ku tafi, kowa ya samu ɗaya daga cikin iyalan gidana ya kama hannunsa su tsira tare. Sannan kuma sun mata farko fi sawadikum, ku shiga ƙauyukanku da karkarunku, wa mada'inkum da biranenku, har Allah ya kawo ya yi mana wannan al'amari. Fa inna qawma inna ma yaqlubuni, mutanen nan ni suke nema. Walau qad asabuni lahau an talabi gari, in suka same ni za su manta da kowa, ni suke bida. In sun same ni kuma shikenan, buƙatar su ta biya. Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala ne lokacin da aka zo kama shi a nan Qom, almajiransa sun kewaye gidan. Ayatollah Khalkhali, abokin karatun Imam, ya zo bakin tudunkan ƙofa, bakin dandamalin ƙofar ɗaki, ya kwanta ya baje, sai dai a taka shi a bi ta kansa a je wurin inda Imam yake. Sai mai Imamu sai ya fito ya ce a Allah, ku tashi, ku tashi, kowa ya ni suke nema, kowa ya kama gabansa, ni suke nema, in sun kama ni shi kenan. Kuma abin da ya faru kenan, sai zama shi kadai aka tafi da shi, ba tafi da kowa ba. An lura? Sai zama shi kadai aka kama, shi kadai aka tafi da shi, sai aka ceci rayuka, duk rayukan nan suka tsira, da wanda suke kusa da shi duka suka samu tsira. Wannan kenan. Sai ‘yan uwansa da ‘ya'yansa da ‘ya'yan ɗan uwansa da ‘ya'yan Abdullahi bin Ja'far baki ɗaya suka haɗa baki suka ce, dan me za mu yi haka? Ba za mu yi ba, mu wanzu bayan ka mu game, kada Allah nuna mana baya ka nan mu ma ba mu nan. Abbas bin Ali ya fara wannan magana, sannan suka yi magana irin wannan, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sai Imam Hussein ya ce, to ku ya ƴaƴan Aqilu fa, ai kun ga an kashe muku Muslim ibn Aqil, ya ishe ku kisan, ya isa a cikin gidanku ko kuma. Izhabu qad azintu lakum, bin na yafe muku, ku tashi ku kama hanya. Qalu, suka ce, ma yaqulu nasu, me mutane za su faɗa? Yaquluna tarakna shaykhana wa sayyidina, su ce mun bar binna dinmu, dattijan mu, shugaban mu, Ba za mu yi ba, sai mun harbe su da kibiya, sai mun soke su da mashi. La wallahi la na ba inda za mu fanshe ka da rayukanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu, za mu yaƙi tare da kai, sai mun shiga inda duka shiga can za mu. Fa qabbaha Allahu al-aisha ba'da, tir da rayuwa bayan baka nan. In baka nan, me yayi amfanin rayuwa? Muslim bin Ausaja ya tashi ya ce, mu ne za mu barka? To mu gaya ma Allah mene a wajen kare haƙƙinka. Amma wallahi hatta aksar fi sudurihim rubi, sai mashi na ya kare cikin kirazansu, sai na sossoke su har mashi na sai ya kare. Wa adrun bi sayfi, sai na sare su da takobi na. Ma sabata qa'imu, ma dama ina iya riƙe shi ga hannu, ba zan rabu da kai ba. Kai ce walau lam yakun ma'iya silahun, ko da ba da makami, uqatiluhum bi, wanda zan yake su, laqadhabtuhum bil hijarati dunaka, sai na jefe su da duwatsu dan ba ka kariya, hatta amuta ma ka dan mutu tare da kai. Sa'ad bin al-Hanabi ya ce wallahi la nukhallika, ba za mu barka ba, hatta ya'lamu Allahu anna qad hafizna ghaibata rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, sai mun nuna cewa mun ba ƴaƴan annabi kariya bayan bayan, sai mun nuna halasci. Allah ce almar'u yuhfazu fi wuldihi, ana girmama mutum a tsare mutuncinsa a wurin tsare mutuncin ƴaƴansa. Baya nan amma ana kula da ƴaƴansa, to kamar an tsare, kamar yana nan kenan. Ya ce wallahi in na san za a kashe ni a raya sun ma a ƙona ni, sannan kuma a sheƙe tokata, a yi min wannan sau 70, ba zan rabu da kai ba. Idan mi ba zan yi ba, alhali mutuwa ƙwaya ɗaya ce, sannan sai a samu babbar ɗaukaka ta har abada wadda ba ta ƙarewa. Zuhair bin Qain ya ce ni ma na yi ƙurin a kashe ni, sannan a raya ni, a kashe a raya, haka a yi min haka sau 1000. In dai wannan zai ba da dama ya ka samu kariya ka tsira da iyalanka, to na shirya a yi mani. Wa an haƙula ilfitiya, da waɗannan matasa samari na iyalan gidanka. Mutane suka yi magana makamancin wannan, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, duk suka ce ba, a taƙaice suka ce duk ba su tafiya su bar shi. In muka ba da rayuwarmu da kirazanmu da rayukanmu baki ɗaya, fa idza nahnu qutilna, in an kashe mu, kunna wa faina wa qadayna ma alaina, shikenan mun sauke nauyin da ya hau kanmu. Ali ibn Hussein bin al-Abidin alayhi salam ya ce ina zaune a wannan yammaci wadda gobe da safe aka kashe mahaifina, gwaggona Zainab tana jinyata. Sai na ga babana ya kwashi wasu mutane sun keɓe a cikin tanti. A ciki akwai Hawiyu Maula Abi Dharr, wani baran Abu Dharr ana ce mashi Hawi, yana gyara wani takobinsa. Sai na ji yare da wasu baitoci: ya dahar uffin laka min khalili, kam laka bil ishraq wal asili, min sahibin aw talibin qatili, wa dahr la yakunu la yaqna'u bil badili, wa innama amru ila al jalili, wa kullu hayyin salihu sabili. Sai ya rera wannan waƙa, ya sake maimaita, ya sake maimaita. Sai ta zabura ta ja abin nan ɗinta, hijabinta yana jan ƙasa. Wa inna hala hasira, ta hannayenta nan dan bugunta, hannunta, zira'i da kai duk ya bayyana, tun tana cikin maharamanta duk sun bayyana. Sai ta je wajen Imam Hussein ta ce wa fukula ya wabi. Wabi shine ana haihuwa ya'ya suna tafiya. Ya wabi, ya gidan wabi, ina ma mutuwa ta ɗauke ni kamun yau. Kwanan nan mahaifiyar Fatima ta yi wafati, babana Ali kwanan nan ya faɗi, Hassan ɗan uwana kwanan nan. Ya khalifatul madi, ya wanda ya maye gurbin na baya, wasu malil baqi, ya gatan wanda suka rage. Wannan zare ya Hussein, Imam Hussein ya kalle ta ya ce ya ukhayya, ya ƴar uwata, nafsi fidaki, na ba da la yarhabanna hilmaki shaytan, kada shaytan ya tafiyar da hankalinki. Ta ce na'am bi abi wanta ummi, fansan rayuwata da mahaifiyata da mahaifina gare ka ya Aba Abdullahi. Istuqtilta, Wannan mutanen gab suke da su kashe. Nafsi fidaka, raina fansa gare ka. Farar da wasatahu, ya tsaya masa a makoshi amma ya haɗe shi. Ka san wani abu sai mutum sai wani abu ya makure shi haka, ya danne ya maida. Wata raƙa aina, idanansa suka tsatsato da hawaye. Wakala ya ce lau turkal qafa lailan lana, da an bar ɗan tsuntsu da ya yi runtsa, da an bar wannan ɗan tsuntsu da ya yi runtsa. Alƙafa, ‘yar moli, ‘yar ba'u, ‘yar tsaddi, ya barwa Allah ba na fara. Kala ta ce ya wailata afa tugo sabon nafsaka iktisaban, a ƙwace maka rayuwa, kwacewa, ƙwace maka rayuwa. Wa zalika akraha li qalbi, wannan ya sosa zuciyata, wa ashadda ala nafsi. Wala qamar wajaha, ta mar fuskarta. Wa huwa ila jayba, wa ta duba gaban rigarta ta yaga. Wa kharar magashiya ta faɗi ta suma. Fa qama ila Husayn, Imam Husayn ya tashi, fa sabba ala wajhi al-ma'a, yayi fa mata ruwa. Yace ya ukhayya, ya yar uwata, ittaqillah, ji tsoron Allah, wa ta'azzi bi azaillah, ki yi ta'aziyya da haƙuri, ma'ana ki haƙuri. Walami anna ahla ardi yamutu, duk mutanen da ke doron kasan za su mutu. Wannan ahla sama'i la yabqu, wanda suke sama ma duk za su tafi. Wannan kullu shay'in halikun illa wajha Allah, kowa zai tafi banda zatin Allah, allazi khalaqa al-arda, wanda ya halicci ƙasa ya kuma tashe su, wa huwa fardun wahdahu, shi kadai ne. Abi khairun minni, baba na ai yafi ni, amma kin gani ya tafi. Wa ummi khairun minni, mahaifiyata ta fi ni. Wa akhi khairun minni, dan uwana ya fi ni. Wali lahum wa li kulli muslim bi rasulillah uswa, da ni da su duka muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kyakkyawan abun koyi da manzon Allah na haƙuri. Ya mata ta'aziyya, ya ba ta haƙuri, ya ce ya ukhayya inni uqsimu alayki fa abri qasmi, ina gama ki da Allah, ki tabbatar da abin da zan faɗa. La tashqi, la tushqi alayya jayban, karki yaga wayar riga, karki ƙara yaga wayar riga ki. Wala takhamushi alayya wajen, karki yagi fuska. Wala tad'i alayya bil wayl, inna in bani nan karki ce kai can, karki fara. Idan ana halaktu. Qala thumma jaa biha hatta ajalta indi, sai kawo ta ya zauna da ni inda take jinya ta. Ya fita wurin sahabbansa, ya ce duk a ciro tantuna, kowa ya ciro tantinsa daga inda yake. Tanti kamar wannan abin da gashi na wannan rumfa na sunan ta tanti, wannan rumfa tanti kenan. Ku ciro tantunan ku, aka ce ciro su, aka haɗe wannan turki da turki aka har haɗe. Wa an yudkhilu al-atanaba ba'daha fi ba'd, ya sa turako wannan ya dunguru wannan, wannan dunguru wannan, ta inda ki kar a bar kafa. Wa an yakunu bainal buyut illa al-wajha alladhi yatihi minhu aduwwuhum, su zama suna daga gaba, baya kuma a tare. Aka yi haka. Abdullahi al-Mashriqi ya ce da yamma ta yi, Husaini da sahabbansa alaihi salam suka wannan daren baki ɗaya suka raya shi, suna sallah, suna istighfari, suna roƙon Allah, suna kaskantar da kai. Sai mu ji dawakai sun wuce ragada ragada, suna wucewa, suna gadin mu. Imam Hussein ya ce yana karanta wannan aya, wala hasabu alladhina kafaru annama numli lahum khairun lahum, wala hasabu alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Kada kafirai su tsammanin jinkirin da muke musu alkhairi ne gare su, muna jinkirta musu ne don su ƙara ɗaukar laifi da zunubi. Kamar Netanyahu, duk wani mumini da wani musulmi zai so Netanyahu ya mutu yau, ko ma ya mutu tuntuni, ko? Kar su tafi za su yi. To sai da zai mana ɗan kalma ko biyu. To insha Allah. An lura ai. Duk wani musulmi mai imani zai so Netanyahu a ce ya mutu tuntuni. Kamar yadda aka kagara Sharon ya mutu.
Sharon bai mutu ba sai da ya ɗauki daidai abin da ya dace da inda zai zauna. Kun san a can lahira ɗin darakat ne. Wuta aljanna darajat, wuta darakat. Wato matsayi aljanna na biyu ya fi na ɗaya, na uku ya fi na biyu, na huɗu haka, kamar matakalan bene. Shi kuma darakat ɗin wuta, shi kuma na biyu ya fi na ɗaya, na uku ya fi na biyu, na huɗu ya fi na uku. Gwargwadon abin da ɗin mutum, gwargwadon yadda zai je can ya zauna. To kowa ba zai je inda zai zauna ba sai ya samu, sai ya yi aikin da ya dace da wannan kujerar ya je ya zauna ta. Shi ne Allah ta'ala ke cewa muna jinkirta musu ne don su ƙara laifi. Kaga ake nufin yawa ba gagar Allah ya ba. Wa ana jiran ya cika mudun sa ne. Kamar yadda Sharon aka yi ta son ya mutu, bai mutu ba, ya yi tabarna har sai da ya cika ya je harbi Ahmad, Sheikh Ahmad Yasin. Ya sa aka harbe Sheikh Ahmad Yasin. Shi kenan kuma sai ya cika mudunsa, ya taka jan layin Allah. Khalas. Sai aka tafi da shi. Ya shekaru kusan nawa ne yana kwance a asibiti. Shi ba duniya ba, shi ba lahira. Ɓangaren jikinsa ya ta tsutsa. Ana jujjuya shi. Har aka gwamnati gaji da ɗaukar nauyin shi, iyalan suka ci gaba da kula, kuɗin su suka ƙare. Sannan aka ɗauke shi. In hankoron tara kuɗi ne, to kuɗin sun ƙare. In mulki ne, gwamnatin ta watsar da kai. Kuma kayi aikin baban giwa. Shi kenan. Ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi. Allah ta'ala ba zai bar mu'mine da suke haka cakuɗa ba. Duk kowa mai imani ne, amma akan gwada in wani abu ya zo. To irin wannan kamar nau'in gwaji ne. Nau'in gwaji shine wani ibtila'i ya zo, wata jarabawa ta zo, sai a gane wane ne ba wane ne ba. Shine hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai an ga na ƙwarai da wanda da bar gurbi. Allah sa mu cikin na ƙwarai. Sai wani daga cikin mutanen sai ya ji wannan magana, wannan dawakai da suke wucewa, sai ce masa, nahnu wa rabbil ka'aba at-tayyibun mayyazna minkum. Cikin wayannan dawakan da suke katin da suke zirga-zirgar, mu ne mutanen kirki, mun fita daban da ku, Allah ya raba mu da ku. Ya ce ma rundunar Imam Hussein ba, Imam Hussein ke karanta wannan aya ba, sai ce wasu ne su ne rundunar kirki, sun fita daban da wayannan. A'udhu billahi. Sai Burair bin Hudayr ya ce, haba fasiki, kai ne Allah zai sanya ka cikin ɗayyibina? Wane kai? Lokacin da asuba ta yi, ana ta iyar raya gari, ana ta ibada, ana ta ibada. Wala ma sallah Umar bin Sa'ad al-Gadata, da Umar yayi sallan subahi ranan Juma'a. Ranan Juma'a 10 ga watan Al-Muharram. Al-Muharram wata mai alfarma, ranar Juma'a mai daraja. Sai ya fito tare da jama'ansa. Kala mai ruwaya ya ce, wa abba al-Husainu ashabahu. Husaini ya tattara sahabbansa wa salla bihim salatul gadati, ya salla subahi tare da su. Wa kana ma'ahu 32 farisan, tare da mahayin doki 32, wa 40 rajulan, da wanda suke ƙasa guda 40. Mutum 40 ƙasa, mutum 32 bisa doki. 70 da duk sai da aka gama da su. Duk sai da aka kashe su. Aka tsinke kawo su. Zuhair bin Qayyim shine ɓangaren dama. Habib bin Muzahir ɓangaren hagu. Aka ba da tuta ga Abbas. Sannan suka tsaya bakin daga gaba, tanti na baya, iyali na ciki da kaya. Wa amara bi hatabin wa qasabin kana min wara'il buyuti yuhraqu fi bin nari makhafata an yatu min wara'i. Sai sa aka wo itace da karare, aka sa duk bayan ɗakuna, aka zagaye, aka kunna wuta saboda kada dawakai su tsallako cikin wutar su iske su. Sai aka sa wuta aka tare. Wannan wata al'ada ce da Banu Umayya suka rayar da ita. An lura ai. Banu Umayya suka rayar da ita, kamar yadda suka rayar da tashi. Kun san tashi wanda nan ake ƙasa Hausa? 10 ga watan Ramadan ne ko?
Ranar wafatin Sayyida Khadija. Waɗannan suka ƙirƙiri murna da kaɗe-kaɗe da waƙe saboda maƙiyarsu da ta haifa masu ta bar masu ta tafi. Haka suka ƙirƙiri abin da suke ce ma wawo, ko sai a kunna wuta ana wasa da wuta. Yanzu an bari, amma ko an bari, amma wasu wurare lalle suna yi, ƙauyuka ko saboda sauran akan kunna wuta ana wasa da wuta ana. Shi ne mafarin wannan shamata ne, wato dariyan gayya ne ake ma Imam Hussein, ma'ana ya hura wuta kuma wata ba shi dariya da yake so. Shi ne sai ana wannan murna da wannan wuta. Allah, mun gode maka da ka haska mana. Imam Hussein alayhi salam ya zo da wayannan itatuwa daga baya mun kafi da ƙasan kwazazzabo aka je kamar fadama fadama. Sai suka sanya suka yi rami kuma ya zagaye tantunan nasu, sannan suka zuba itace a cikin, suka hura wuta. Sai ya ce masu idan suka zo za su yaƙe mu, za su zami ta gaba ne, in sun biyo ta baya wuta za ta tare su. Lokacin da Umar dan Sa'ad ya fito, yana ala rubi ahal Madina yawma idin Abdullahi bin Zuhair bin Sulaim al-Azdi. Shi wannan mutumin shine aka kasa jama'an gida huɗu, yana kula da ɗaya. Rubu'i na farko Muzhij da Asad na Abdurrahman, Asad bin Abdurrahman ibn Abi Sabrat al-Hanafi, Rabi'a da Kinda, Qais bin Ash'as bin Qais. Rubu'i na huɗu Tamim da Hamdan da Al-Hurr bin Yazid ar-Riyahi. Duk lokacin Hurr bai riga ya koma wa Imam Hussein alaihi salam. Dukkan su wa'annan suna gaban su aka kashe Imam Hussein, banda Hurr bin Yazid, dan shi ya koma ɓangaren Imam Hussein. Umar kuma a ɓangaren damansa. Karatu ya wato ya dawo. Ya sanya Umar, waje Umar ala maimanatihi Amr bin al-Hajjaj az-Zubaydi, sai ya sa Amr bin al-Hajjaj a ɓangaren dama. Kun san yaƙin da ko za a sa wani komanda nan da runduna, komanda nan da runduna, maimana da maisara kenan. To akwai kuma abin nan makadama wanda yake gaba, shi kuma haka ake sai kamar rabon ƙwallo, yadda ake kasa ƙwallo ɗin nan, a ce nan masu karewa, nan masu kai farmaki, nan masu jiran dako. To duk haka ake irin wannan rabon wancan lokacin kenan. Wannan kenan. To sai sanya su a wannan ɓangare ɗin. Mai sarati ya sa Shimru bin Dhil Jawshani, ibn Sharhabil ibn Awar ibn Amr bin Mu'awata huwa Dabbab bin Kilab. Dawakai aka sa musu Uzra ɗan Qaisu al-Ahmusi, na ƙasa aka sa musu Shibs bin Raba'i al-Yarbu'i, sannan aka ba tuta ga Zawait, wani shi wai Zawait maulahu baran shi Umar ɗin kenan. Kuma inna Husaini alayhi salam rakiba dabata, sai Imam Husaini ya hau abun hawansa, ya ce a kawo masa alƙur'ani, aka kawo masa, ya aje alƙur'ani yana bisa doki, ya aza alƙur'ani gabansa ya buɗa shi, ya ce Allahumma faqatul ashabahu ko kala to shi kenan kala faqtatala ashabuhu bayna yadayhi qitalan shadidan. Yana buɗe da alƙur'ani yana addu'a, yana karatu yana addu'a, sai sahabbansu suka yaƙi mai tsanani. Shi mai ba da labari ya ce da na ga mutane duk an kakkado su a blat wajen sun tsaye na bar wajen. Ruwayan Tabari, lokacin da gari ya waye, Imam Hussein ya hau dokin sai ya nan ya ɗaga hannayensa sama ya yi addu'a: Allahumma thiqati fi kulli, Allahumma anta thiqati fi kulli karbin wa raja'i fi kulli shidda, wa anta li fi kulli amrin nazal bi thiqatun wa udda.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا إلهي.
من هم يضعف فيه الفؤاد وتقل فيه الحيلة ويخذل فيه الصديق ويشمت فيه العدو. أنزلته بك وشكوته إليك رغبة مني إليك أمن سواك، ففرجته وكشفته، فأنت ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة ومنتهى كل رغبة. Lamma aqbalu nahwana fa nazaru ila nari, da mutanen nan suka wo kanmu suka hangi wuta an hura tana ci, kamar da muka hura tana ci ganga ganga, kuma mun yi wannan dan mu ba kanmu kariya. Sai ga wani mutum ya zo da gudu da dokinsa, yana cewa, ya kira da babban murya, ya Hussein, haka ya ce, ista'ajalta nara fi dunya qabla al-qiyama, ka gagara ka shiga wutan ne kamun alkiyama, tun duniya shi yasa ka hura. Qala Hussein alayhi salam ka annahu shimr, wannan ya kama da shimr dan jijjiwa ne. Suka ce shine aslahaka Allah, huwa huwa. Qala, ya ce, ya ibn ra'iyatil mi'za, anta aula biha sariya, ya dan mai kiwon dabbobi, kai ka fi cancanta ka shiga wuta. Ƙarshe kuma ɗan wutan kenan. Lokacin da mutane suka zo kusa da tantinsa, sai ya hau doki, sannan ya kira da babban sautinsa, duk kowa ya ji, ya ku mutane, ku ji, ku saurare ni, kar ku gaggauta mini, bari muku wa'azi in sauke haƙƙin da ke kaina naku. Ya Allah, ya Allah. Shi mai wa'azi kullum shi ne mutane shi baya ganin cewa ma ana cutar da shi. An lura, shi yana sauke nauyinsa ne, yana hankoron ya tsamar da mutane, kaman likita ko likita na ma yaro allura, likita na yaro na zagin likita, yana mare shi ko amma ya keta mai likita riga, ya cire balle, ya bannan, ya bantale masa biro, ya halbe masa, yana zille-zille. Ko kuma wanzami in ya gama ma yaro ya shekara 5, 6, an zo an masa shayi, ka san wanzami na shan zafi wurin yaro mai shayi ko yau, to haka bai saboda bai san masana kan. To haka ku bari in sauke haƙƙina, saboda in sauke uzurina fi maqadami alaikum, abin da yasa na taho gare ku. In kun karɓi uzurina, kun gasgata ni, masha Allah. Wa ataitumuni nasfa, kun mun adalci, amma adalci, kun mun adalci, to ku ne za ku arzita, ku ne za ku kuntum bi zalika as'ad. Wa in lam taqbalu minni al'udhr, in ba ku karɓi hanzari na ba, ba ku min adalci ba daga kawukanku, to ku haɗa dukkan rundunan ku da duk abin da kuka haɗu, kar ku saurara mani ko da ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan ku gama da ni kuma kar ku saurara mani. Ya isar masu da wannan. Da suka ji sauti, mutanen tanti, mata kenan da yara, suka ji wannan sauti na Imam Musa alayhi salam, sahina wa bakaina wa bakar banatu, sai suka yi ƙara suna kuka, ‘ya'yansu ‘yan mata suka yi ta kuka, sauti ya yaɗu ko ina. Sai ya aika Abbas, ya ce ɗan Ali, ya ce mishi da ɗansa Ali, ya ce uskuta huɗu, je ka lallashe su, lallasa su, wala amri la yakthuranna buka'uhunna, kukan zai ƙaru in ba a lallashe su ba. Lokacin da suka yi shiru, ya yabi Allah maɗaukin sarki da abin da yake ahalinsa, ya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'ikunsa da annabawa, ya ambaci abin da zai ambata. Ya ce, mai ruwa ya ce, wallahi ban taɓa jin mai magana irin tasa ba, mai magana irin tasa, la kafinsa la bayansa. Sai ce ma wannan taron mutane, fansibuni fanzuru man ana, ku danganta ni, ku bi dangane na, ku gani dan wane ne ni, dan waye. Sun marji'u ila anfusikum, sannan ku koma ku tunani, ku zargi kawukansu, ku kawukanku, fanzuru hal yahillu lakum qatli wa tahqu, ya kamata ku kashe ni ku ce ta alfarma. Alastu ibni binti nabikum, ba ni dan diyar annabinku ba?
Wa ibn wasihi, ba ni dan wasiyinsa ba, wa ibn ammihi, dan amminsa. Farkon muminai wanda ya imani da Allah, wanda ya gaskata Allah da manzo. Awalaysa Hamza sayyidu shuhada ya amma abi? Hamza ba kanan ba ammin dan ammin babana bane, wato ammin babana. Awalaysa Ja'far ash-shahid at-tayyar dhul janahayn ammi? Ja'far tayyar ba ammina bane, kanan dan uwan mahaifina. Awalam yablughukum qawlan mustafid, qawlun mustafid, ba ku ji zance da ya yaɗu ko ina an san shi ba, fikum, a cikin ku? Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah mai tsira da aminci da iyalan gidansa ya ce, li wa li akhi, ni da dan uwana. Manzo Allah ya ce me? Hadhani sayyida shabab ahli janna, wayannan su ne samarin shugabannin samarin aljanna. A wata riwaya qama au qa'ada. Qama ma'ana suna riƙe da al'amura a hannunsu, suke sawa da hanawa, ko kuma a'a ba komai a hannunsu na sawa da hanawa. Su dai Allah ya sani su ne shugabanni, kuma su ne shugabannin samarin aljanna. In kun gasgata ni abinda na faɗa ɗin nan, masha Allah, wallahi ban taɓa ganganta in yi ƙarya ba tun da na san cewa Allah yana ƙin maƙaryata. In kuma kun ƙaryata ni, kun dage cewa abinda na faɗa ba haka bane, ku tambayi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, ku tambayi Aba Sa'id al-Khudri, ku tambayi Sa'ad bin Sa'ad as-Sa'idi, ku tambayi Zaid bin Arqam, ko ku tambayi Anas bin Malik. Dukkan su za su gaya muku cewa sun ji wannan zancen daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Afa ma fi hadha hajizun lakum an sabki dami, a cikin abin da na faɗa ba abin da zai hana ku zubar da jini na? Sai Shimr ibn Jawsin ya ce, huwa ya abudullah ala harfi, shi yana bauta ma Allah, yau ce kaza, gobe ce kaza. To bai ma san abin da yake a bakin Shimr kenan. In kana ya dari mata ko ma ya ko. Sai Habib dan Muzahir ya ce, wallahi inni la araka ta abudullah ala 70 harban, kai kuma kana bauta ma Allah ɓangare 70, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan. Na tabbata abin da ya faɗa gaskiya ne, sai dai Allah ya kulle zuciyarka ba ta shiga, gaskiya ba ta shiga. Sannan sai ce, to in kuma kuna shakkun duk abin da na faɗa, har su wa'annan da na kawo sahabban manzo Allah ba ku yarda da maganar su ba, afata shakkuna asran ma an ibn binti nabiyikum, kuna shakkun cewa ni dan diya annabin ku ne? Kuna da wannan shakku? In kuna shakku su Sahal bin Sa'ad, su Jabir al-Ansari, su wa'an dukkan kuna shakku akan su, to ni kuna shakkun dan diyar annabi ne? Ni jika manzon Allah ne. Fa wallahi ma bainal mashriq wal maghrib ibn binti nabiyyin ghairi, gabar da yamma, mahudar rana na faɗa ta, babu wani dan annabi sai ni, kuma cikin ku babu. A tadalubuna bi qatilin minkum qataltu, akwai wanda na kashe muku ke zo ku kashe ni? Akwai wata dukiya da kuka tattara na halakar da ita? Akwai wani kisasi da kuke so ku ɗauki fansan wani wanda na jikkata? Sai suka shiru, suka shiru. Gaskiya ta kai musu ko'ina. Yace ya Shibsu ibn Rab'i, ya Hajjar ibn Abjara, ya Qais ibn Ash'as, ya Yazid ibn Harith, alam taktubu ilai an ikdamu? Ba ku kuka yi marubutu ba su kuka ce in zo garin ku ba? Ba ku kuka ce akwai runduna dakaru wanda za su bani kariya ba? Qalu, su ce, lam naf'al, mu ba musamman rubuta maka ba. Fa qala, ce, subhanallahi, bala wallahi laqad fa'al, wallahi ko rubuta, ko rubuta. San sai ce, ya ku mutane, tunda ba ku buƙata ta, fa da'uni an sarfa an ku bani in juya in koma inda na fito, inda nake da aminci. Qais bin Ashas ya ce, awala tanzilu ala hukum bani ammika, ba za ka sauka akan hukuncin 'ya'yan amminka ba, tunda ana ganin su Banu Umayya da Banu Hashim duka tushensu ɗaya, iyayensu ɗaya, saboda haka su kamar 'ya'yan ammi ne, kamar ɗan wa da ɗan ƙani misali, duka 'ya'yan Abdushams. Fa innahum lam yarawka illa mawati, ba za ka ga abin da baka so gare su. To shine Aturidu an yadlubuka Banu Hashim bi akthar min dam Muslim bin Aqil? Haka Imam Hussein ya ce mishi, kai kuma da kake magana, jinin Muslim bin Aqil fa yana wuyanka, shine kuma kake irin wannan magana yanzu? Yace la wallahi la watin bi yadi ita'a dhalil, ba zan miƙa masa hannuna a kaskance ba, wala uqir iqrar al ba kuma zan yi masa iqrari kamar yadda bayi suke. Bayi abinda ubangidansa ya ce shikenan, zauna ya zauna, tashi ya tashi. To ni ba zan yi haka nan ba, ba zan yi wannan ba. Wala yuqir lahum iqrar al-abidi. Inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumu, ina neman tsarin Allah madaukin sarki kar ku jejjefe ni. A'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki daga duk wani mai girman kan da bai imani da ranar lahira ba. Sannan sai ya durƙusa da abun hawansa, ya umurci Uqba dan Sam'an fa aqalaha, ya daure raƙumi, an kwantar da shi to akan daure kafarsa guda dan kai miki. Wa aqbalu yashabuna nahawu, sai wayannan dundunan suka kan Imam Hussein alayhi salam. Kasir bin Abdullahi Sha'bi yana cikin wanda suka kan Imam Hussein, yace lokacin da muka yi dandazo akan Imam Hussein, sai Zuhair dan Qaini ya fito akan wani doki nasa, yace ina gargaɗin ku daga azabar Allah, kuma haƙi ne ga dukkan musulmi ya yi ma ɗan uwansa nasiha. Har yanzu mu da ku ƴan uwan juna ne, kuma muna akan addini ɗaya, ma daman takobi bai gita tsakaninmu ba, kuma kun cancanci mu muku nasiha. Amma in kuka bari takobi ya gita tsakaninmu, to isma ta yanki, ba sauran alaƙa tsakaninmu. Wa kunna umma wa antum umma, mun zama al'umma daban kuma al'umma daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allaha qad iftalana wa iyyakum bi dhurriyyati nabiyyi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. يا إلهي.
Da mu da ku Allah ya jarabe mu da zuriyar manzon Allah, ya ga ya za mu yi, wani kariya za mu ba su. Jarabawa, zuriyar manzon Allah jarabawa ce, wasu sun ci wasu sun faɗi. Saboda ka Allah ya jarabe mu da zuriyar manzon Allah, ya za mu kula da su? Waqifuhum innahum mas'ulun. Aka ce za a tambaye ku, qifuhum innahum an wilayati Ali. Za a tsaye da mutane a tambaye su jagorancin Amirul Mu'minin Ali. Qifuhum innahum mas'ulun. Yace to Allah ya jarrabe mu da wannan zuri'a ta manzon Allah, li yanzura ma nahnu wa antum amilun, dan ya ga da mu da ku me za mu yi. Inna nad'ukum ila nusr, ku zo mu taimake su. Wa khidlan at-taghiya Ubaydullah bin Yazid, ku watsar da dagutu Yazid Ubayd dan Ziyad. Fa innakum la tadrukuna mahama illa bi su'i umri sultanihima, la tudrikuna minhuma illa bi su'i umri sultanihima kullu. Ba za ku riski komai ba sai tsawon mummunan aiki a tsawon sarautarsu. Duk tsawon sarautarsu ba za ku ga alkhairi ba sai mummuna. La yuslimana a'yunakum, za su tsotsone idanunku. Wa yaqta'na aydiyakum arjulukum, za su daddatse hannayenku da kafafun. Wa yumathilani bikum, za su muku mufula, in sun kashe ku za su cire muku wani ɓangare na jikinku. Wa yarfa'anikum ala juzu'in nakhl, za su dora ku akan itacen dabino su harbe ku, ko kuma har mutuwa ta iske kuna tsire. Wa yaqtulana amathilakum, za su kashe manyanku. Wa qurra'akum, da makarantanku. Amsal Hujr bin Adi, kamar da suke Hujr dan Adi Alkindi, wa ashabi, da jama'ansa, wa Hani bin Urwa wa ashbahi. Qala fasabbuhu, sai suka zazzage shi. Shi da ke musu wannan wa'azin yana tunatar da su, sai suka zage shi. Wa asnau ala Ubaidillah bin Ziyad, suka yabi Ubaid dan Ziyad. Wa da aulahu, suka mai addu'a. Wa qalu wallahi la namra hatta naqtul sahibaka wa man ma'ahu, ba za mu bar nan ba sai mun kashe kowa da kai da wanda kuka zo tare. Suna nufin Imam Musa alaihi salam. Aw na absa bihi bi asabi ila amiri Ubaidillah silma, ko kuma ya yi mu kai shi wurin dan Ziyadu silma, hankali kwance. Fa qala lahum, insha Allah muna iya da zango ko a mu je taubatul hur, da inda hurru ya tuba ya dawo. Fa qala lahum ibadallah, inna wuldi Fatima ridwanullahi alaiha ahqqu bil wuddi wan nasr min ibn Sumayya. Ya ku bayan Allah, 'Ya'yan Fatima ya fi cancanta a taimaki wuld, 'ya'ya da jikoki, zuri'a ke wuld, walad 'ya'ya ko waladu, alwalad 'ya'ya, ɗa kenan, ko al'auladu jami'i. Amma aka ce wuld ya haɗa da 'ya'ya da 'ya'yan 'ya'ya da jikoki da zuri'a. Inna wuld Fatima, 'ya'yan Fatima ridwanullahi alaiha a haqqu bil wuddi, sun fi cancanta a so su da taimako, a taimake su fiye da Ibn Sumayya, dan Sumayya, ana Ubaidu ɗan Ziyad kenan. Fa in lam tansuruhum, in ba ku taimake su ba, fa u'idhukum billahi an taqulu, kar ku saki ku sa hannun ku wurin kisan su. Fa khallu bayna hadha ar-rajul bayna ibn ammihi Yazid ibn Muawiya, ku ƙyale mutum wannan tare da jama'an wanda suke ganin 'yan uwan shi ne, 'ya'yan Abdishams duk cikan su Qurayshawa ne, ku ƙyale su da su. Fala amri inna Yazida la yarda ta'atakum bidun qatl Husayn, na kuma san Yazid zai yarda da biyayya ku gare shi ba tare da kun kashe Husayn ba. Farmahu Shimr bin al-Jawshan bi sahmin, sai Shimr ya zaro kibiya ya harbe shi, yace uskut askata Allahu na'amataka, imana shiru, kada Allah sa ka ƙara motsi, abramtana bi kasarta kalam, ka dame mu da surutu. Ya Allah, Allah zai kashe ka, inna Allah qatilaka wa sahibaka an sur'a, Allah zai kashe ka da kai da wanda kuke tare da gaggawa an sa'a. Sai ce afa bil maut takhawuf, ni zaka ba tsoro da mutuwa? Fa wallahi lal maut ma'ahu ahabbu ilayya min al khuld ma'akum, na fi son in mutu da inda wani tare da ku. To haka dai ya ci gaba da yi, sai wani mutum ya kira shi ya ce mashi ina ba Abdullahi ya kula ka aqbil, ya ce ka baro ƙyale su taho, Abdullahi na kiranka. Fala amri la in kana mu'mina ali fir'auna nasaha li qaumihi, ai mu'mina ali fir'auna ma yayi ma mutanansa nasiha ba su ji ba. Wa ablaga fi du'a, ya kira su ya kai matuƙa. Laqad nasahata li haula'i wa ablagata, kai nasiha ga mutanen kuma ka kai matuƙa. Law nafa'an nus, da ce nasiha na amfani da ta amfane su, amma ba ta da amfani. Insha Allah nan za mu yari zango, sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora bi iznillahi ta'ala. Muna tare da baki, ko ce ba baki bane, yan gida ne, an saba ganin waɗannan fuskoki. Muna tare da su, sun zo tabligi daga Iraki, ɗalibai ne a Iraki sun zo tabligi ƙarƙashin jagorancin Sayyid Bashir, kuma sun bakunce ma daidai wannan lokaci din. Zan ba su 'yan mintoci, ɗan mintocin da suka rage mana mu tashi su yi mana kalmomi insha Allah.